Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin zaro mata ido ya ce, ina miki magana kina tafiya, za ki min rashin mutuncin naki ne gaban mutane? Hawaye ne suka fara zubo mata sosai. Kula ya ranta ya ɓaci, wannan kukan yana da bambanci da na baya da take yi domin wannan karan sai ajiyar zuciya take tare da haɗiyar yawu. Me ya faru? Gaya min kin ji? Ba kai ba ne kake cewa abokanka wani wai ummata ƙanwarka, ƙanwarka, har labarinta kake ba su? Kana wani wai Khadija Khadija? Shiru yayi yana kallon ta zuwa can ya ce, har sau nawa zan gaya miki ki daina shiga zancena da Khadija? Me kike nufi? Za ki hana ni kiran sunanta ne? Tun kan ki zo duniya muke tare da ita. Rintse ido ta da sauri tare da faɗin ka bar kiran wannan sunan ba na so. Jim ya yi tare da shafa kansa tun daga farko har ƙeya. Sannan ya ce shi kenan na ji na bari. Jin ba ta da niyyar yin magana kuma ta ƙi ta buɗe ido ya ce, ki buɗe idon naki na ce na bari ai. Buɗewa ta yi tare da kallon can gefe, kallo yake binta da shi zuwa can ya murmushi ya ce kenan kin haramta min kiran sunanta. Cikin kawar da kai ta ce to ai ba sa'ar ka ba ce. Murmushi yana kallon cikin idon sama ya ce Fatima ni na fa girme ta, wata 3 can na bata. Juyawa ta tana ƙoƙarin wucewa ya sake riƙo hannunta. Shi kenan ba zan ƙara ba, Allah ya huci zuciyarki. Idan na fahimce ki kina son mahaifiyarki kuma kina girmama ta. Sai dai abin da na kasa ganewa har yanzu ni a wane matsayin kika ajiye ni. Banza ta da shi tare da ƙara turo bakinta. Ina jin ki Fatima. Wanne kike yi da ni? Hannunsa ya zuba a aljihunsa, ba za ki ce min komai ba. Wanne kike yi da ni Fatima? In dai uba kike yi da ni to ki canza hali don yanzu ba kya girmama ni kamar da. Idan kuma miji kike da ni to na yarda. Ƙara ƙarfin kukanta ta ni uncle ka bar min irin wannan maganar kuma ka bar kiran sunan ummata. Ganin yadda take kuka ya sa shi kallonta sosai. Hawaye ya fara share mata. Wannan karan sosai yadda ta nuna ɓacin rai ya shige sa. Babu zancen wasa ko zolaya ya ta lallashinta. Har ransa yake jin kukanta sannan ya ce to mu je ciki ki gaya min. A'a ni sauri nake yi direba na jira na. Sai a lokacin ya waiga ya hangi direban gidan Hajja. Sannan ya juyo ya ce bari in sallame shi. Zan maida ki da kaina. A'a tare za mu tafi. Shi kenan na ji mu je ciki ai ya san tare za ku tafi. Ba inda zai je. Juyawa suka yi tana gaba yana binta a baya har suka shiga falon. Shiga gabanta yana faɗin taho zo mu je. A falo suka wuce su Galadima suka shiga ɗakin baccin Ahmad. Wani ƙawataccen ɗaki suka shiga da ita ko ranar da Abba ya kawo ta iyakar ta falon. Don haka yanzu ta ga wajen ya yi mata masifar kyau. Bakin gadon da ya sha gyara ya zauna yayin da Sama ta tsaya a tsaye. Zo ki zauna ki gaya min. Zama ta sannan ta shiga wasa da hannunta ina jin ki. Uncle ni kuɗi za ka ba ni. Haɗe fuska ya yi sosai sannan ya ce kuɗi zan ba ki kamar yaya. To uncle ko kuɗin makaranta ta yanzu ai sun yi yawa. Ka fa jima ba ka ban ba. Abba na a account ɗina yake samu. Idan ya yi tafiya don haka ko yana gari ba na neman kuɗi. Cikin dariya ya ce sosai. Aikin me kike min da zan dinga sa miki kuɗi Fatima? Bawanki ne ni ko an gaya miki haka ake yi? Kin ce ba kya so na kuma ki dinga karɓe min 'yan kuɗi. Kin ƙi zama tare da ni bare ko a dawo lafiya ki dinga min. Haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa sai na je na yi wahala na tura miki. Wai ma tsaya Hajja ba ta baki kuɗin makarantar ne har da kike tara min bashi haka? 500 fa take bani. To ina laifi ko ya miki kaɗan? Ni dai uncle yanzu ba wannan ba. Ƙawata ce za ta yi aure. Jibi za mu fara biki kuma ba ni da kuɗin anko. Shi ne Hajja ta ce in gaya maka. Shiru ya yi na tsawon wani lokaci zuwa can ya ce har nawa ne kuɗin? Kala 5 ne uncle. Kuɗin su na tambaya ai. Kunnensa ya baza yana jiran ya ji ta zabga masa kuɗi amma abin mamaki sai ya ji ta ce gaba ɗaya 5K ne amma ko na kala 3 ka bani idan kuɗin sun yi yawa. Ashe kina da sauran hankali. Ya faɗa yana ƙare mata kallo sannan ya ce zan saya miki amma ina da sharaɗi. Kin ga na farko ni zan sayo da kaina. Dan ba zan baki kuɗi ki tafi kina yawace-yawace a titi ba. Sannan kin ce jibi za ku fara biki idan na fahimce ki kwana 5 za ku yi kuna bikin ko?
Kai ta ɗaga cikin sauri ya girgiza kansa, ba zan yarda da wannan ba Fatima. A cikin kwanakin ki ɗauki biyu ko uku wanda suke da mahimmanci a ciki. Sannan sharaɗi na gaba, ni zan kai ki awa 1 zuwa 2 zan dawo in ɗauke ki. Idan ba ki yarda da sharaɗina ba sai dai a bar zuwa bikin. Daman ba a kawo min goron gayyatar ki ba. Shiru ta yi yayin da idonta ya cika da hawaye, zuwa can ta ce goron biki kuma har kai ma sai an bawa. Kawar da kai ya yi, ina nufin ba a sanar da ni bikin da wuri ba, don haka ina iya hanawa. Cikin rashin jin daɗi ta ce na yarda. To yanzu ta wace hanyar za a bi a sai ankon? Ka ba ni kuɗin sai na kai mata, ita za ta samo min gobe. Ba ta da akawunt ne? Ba za ta rasa ba. To me zai hana ta baki akawunt ɗinta sai na aika mata? Uncle, ba ni dai na kai mata, ai ba ni da waya. Jim ya yi sannan ya ce haka ne, idan kina da lambar ga wayarta. Idan kina da lambar ga wayata ki yi amfani da ita. Ansa ta yi da saurinta, cikin nutsuwa ta ɗaura lambar Zainab bayan ta ɗauka suka gaisa. Sannan ta gaya mata abin da take buƙata. Cikin ƙanƙanin lokaci Zainab ta turo da akawunt lambar ta. Sannan ta miƙa masa, gashi ta turo. Amsar wayar ya yi ta ‘yan danne-danne sannan ya ɗago ya kalle ta ya ce na tura har da gudunmawarki. Cikin sauri ta ɗago ta kalle shi, sosai ya burge ta. Har ba ta iya kwatanta yadda ta ji cikin siririyar muryarta ta ce na gode uncle. Kafin ya ce komai kiran Zainab ya shigo cikin wayarsa. Ya gane lambar don haka ya miƙa mata. Yana faɗin ki sanar mata gobe mijinki zai zo. Kara wayar ta yi a kunnenta, daga can cikin wayar Zainab ta ce Fatima 100K na gani fa. Jim ta yi cikin rasa abin cewa a gaban Ahmad, da ƙyar ta iya cewa i, sauran gudunmawa ta ce. Iye lallai, to na gode, gobe ƙarfe nawa za ki zo amsar kayan? Ke za ki faɗa. Kuma uncle ɗina ne zai zo ya amsa ba ni ba. Kash, don Allah ki zo da kanki mana ƙawata. Zainab a gida ba za a bar ni ba. Jibi zan zo da wuri. Shikenan, Allah ya kai mu, na gode. Sauke wayar ta yi ta miƙa wa uncle, haɗewa ya da hannunta ya murza yayin da Sama ta lumshe idonta ta zame hannunta. Kaɗan ta yunƙura ta sumbaci kumatunsa. Murmushi ya yi sosai ta burge shi. Cikin siririyar muryar da bai san yana da ita ba ya ce, ba ki jin kewata tsawon lokaci ba ki gan ni ba? Miƙewa ta yi, uncle dare fa ya yi zan wuce. Ba ki bani amsa ba. Kawar da kai ta yi ta kalli gadon duk cikin kaucewa zancensa sannan ta ce uncle kana jin daɗin ka ji wannan gadon, idan na kwanta a kai ai sai na makara. Dariya ya yi, to ki zo mu ji daɗin tare mana. Na gudu. Na gudu ban tsira ba, ta faɗa a zuciyarta. A fili kuma ta ce uncle ban ga wajena ba a nan wajen. Ki dai duba da kyau Fatima. Allah uncle babu gurina a nan. To ai shi kenan. Har yanzu kina kan bakarki kenan. Yanzu gaya min kin yi kewata ko baki ba? Cikin yanayi irin na shagwaɓa ta ce idan ka yi kewata ni ma na yi taka. Lumshe ido ya yi sannan ya ce masha Allah. Allah ya sa nan gaba in ji kalmomin da suka fi haka sanyi daga bakinki. Miƙewa ya ce mu je. Sun samu har yanzu Galadima da Sa'id suna hira. Fitowarsu ya sa su maido da hankalinsu gare su. Sama ce ta ce sai da safen ku. Cikin zolaya Galadima ya ce au Fatima tafiya za ki? Ni na ɗauka kwanan gida kika zo. Me kwanan gida? Dariya Ahmad ya yi yana faɗin yauwa bata gane ba ka warware mata. Shi ma Galadima murmushi ya yi tare da dafe kansa sannan ya ce ai na yi shiru. Kallon Fatima ya yi da ta zuba wa Galadima ido tana jiran jin amsa. Ya ce mu je rabu da shi. Bayan ƙanƙanin lokacin Ahmad ya dawo yana dariya har yanzu. Ya ce ita fa Fatima kowace irin magana ka mata sai ta baka amsa daidai da zancenka. Wani irin kallo Sa'id ya ta musu sannan ya ce ni fa ban gane ba. Wai soyayya kake da ‘yar taka ne? Na ga abun ne ana yin sa kamar soyayya soyayya cikin salon rigima rigima. Kai akwai tsantsar soyayyar junanku a cikin idonku gaba ɗayanku. Komawa Ahmad ya inda ya tashi yana faɗin yarinya ce. Eh ai ni abin da ban gane ba yanzu shine da Khadija kake yi ko da wannan yarinyar? Sunanta Fatima. Galadima ba shi labarin Fatima. Ɗauke kai Galadima ya yi yana faɗin waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Murmushi Ahmad ya yi sannan ya ce bari in gaya ma a taƙaice matata ce. Wannan yarinyar? Eh. Amma ya aka yi hakan ta faru? Hukuncin Ubangiji ne, na bar wa kaina hakan Allah ya tsara.
Kuma a yanzu na ji daɗin rasa Khadija da na yi, tun da gashi ta dalilin rasa ta na samu Fatima. Da a ce na samu Khadija da ban samu Fatima ba. Kuma yanzu ne zuciyata ta nutsu. Soyayyar Fatima na ratsa ni. Wai da gaske kake yi ko wasa? Yanzu yarinyar nan matarka ce? Wallahi babu maganar wasa, an ɗaura mana aure ni da ita, matata ce. Rintsa ido Sa'id ya zuwa can ya buɗe tare da faɗin, "Ba ni labari, ina Khadijan? Yaya Khadija ta yi?" Murmushi Ahmad ya yi bayan ya auno fuskar Khadija sannan ya ce, "Tana nan tana ta fushi da ni, haushina take ji sosai, ko magana ba ta yi da ni. Na saba magana da Khadija sosai, hakan yana damuna. Kusan wata 8 da aurenmu amma abin ya ƙi wucewa a gurinta. In taƙaice maka magana, ka ga wannan rigimar da Fatima ke yi, ina zargin ita ce ta ɗaura ta a hanya. Gaba ɗaya ba na jin daɗin wannan yanayin. Ina son ita ta canza min fuska. Ina son ita ta canza min fuska kuma ta ƙi yarda da ni." Jim Sa'id ya yi zuwa can ya ce, "Gaskiya abin da kunya, amma kana iya haɗa Khadija kuwa? Ni na daɗe ban ganta ba, me zai hana na haɗa ido da ita? Ba ni da gaskiya ne?" Galadima ne ya dariya tare da faɗin, "Habawa da kunya kuma, bayan ta san shi ya san ta tun tale-tale. Duk da haka dai dole akwai wata kunya a tsakani. Kawai dai ka ce min yarinya ta ƙi yarda da shi shine magana. Da a ce ta yarda da shi da tuni ya rusunar da kai." Dariya Ahmad da Galadima suka yi yayin da Ahmad ya ce, "Dan na tare da Samha kuma sai na ji kunyar Khadija? Ni ba haka nake ba, tun muna yara muke da Khadija, kunyar ta na me zan ji? Allah gafara can malam, ai aure ya kore komai. Khadija yanzu surukarka ce, kuma ina tabbatar maka da zarar wani abu ya shiga tsakaninka da yarinya dole za ka ji kunyar uwar." "Ba zan ji ba wallahi, ni ba haka nake ba." Ahmad kenan. Muna nan da kai, na san a ranar zuwa wata rana za ka rankwafar da kanka a gabanta. Tsaki Ahmad ya ja, "Sa'id, kar fa ka tunzura ni in aikata abin da ba shi kenan ba. Na yi niyyar in bar yarinyar nan ta gama nuƙu-nuƙunta ta neme ni da kanta, tunda na san ita ɗin ba dutse ba ce ba." Galadima ne ya ce, "Me kake nufi?" Kwafa ya ɗauke kansa sannan ya ce, "Ina son in nuna wa Sa'id ne. Ba ka ji me yake faɗa ba, wai wata rana zan rusunar da kaina a gaban Khadija saboda kawai ina auren ɗiyarta. Me za ka yi to?" Galadima ya faɗa cikin dariya sannan ya ƙara da cewa, "Ka dai bi a hankali, kar ka ɓallo wa kanka aiki." Tsaki Ahmad ya ja sannan ya ce, "Allah ya kai mu jibi. Fatima tana da bikin ƙawarta, zan yi amfani da ranar na nuna muku ainihin kalata." Dariya Sa'id da Galadima suka yi yayin da Ahmad ya yamutsa fuska, "Kuna wasa da ni." Misalin ƙarfe 12 Samha ta koma gidan Hajja, lokacin ta cire rai da dawowarsu daga ita har direban. Don haka ta sha mamaki sosai da ta ganta. "A'a, kun dawo? Da na ga dare ya yi sai na ɗauka sai gobe za ki dawo." Cikin rashin ƙwarin jiki ta ce, "A'a, to yaya? Ya ba ki kuɗin kuwa?" "A'a Hajja. Ya ba da, na kira ta ta ba da account number ta ya tura mata." "Yauwa, ai kin ga hakan ya fi ko?" Haɗe fuska ta yi kamar ta ce wayyo Allah. Hajja, amma wai shi zai amso da kansa. Sannan wai ba zan je duk ranar ba, wai kwana 2 ko 3 kawai zan je, kuma wallahi kuma wai shi zai kai ni cikin awa 1 ya maido ni. Dariya Hajja ta yi sannan ta ce, "Rabu da shi, neman magana yake, ki bi shi duk yanda ya so." Matso hawaye ta yi, kuma bai ban kuɗi ba. "Ai na gaya miki neman magana yake, yana sane sarai da abin da yake yi. Ni na baki kuɗin ko ba shi kenan ba?" Daɗi ta ji sannan ta saki ranta, tunani ta shiga yi a gidan abbanta. Ko da yaushe tana cikin kuɗi. Amma Uncle Ahmad yanzu ya bar yi mata yadda yake mata a da. Ranar da za su fara bikin da safe tunani ya mata yawa. Ba ta tunanin an ɗinka kayan, sannan akwai abubuwa da yawa da take son saya wanda zai cika kwalliyar tata, duk da cewa ta san tana da sabbin kaya cikin lefen da Uncle Ahmad ya kai gidansu. Amma gaba ɗaya ba ta da burin saka su, suna ma can gidan Ahmad, ba ta taɓa ganin irinsu ba. Tana daga kwance saman gadonta ta ji muryar Ahmad, daga ɗaga idonta ta yi ta kalli agogo, ƙarfe 11:30 AM. Cikin sauri ta jiro, ganin babu shi a falon ya sa jikinta ya yi sanyi. Ɗakin Hajja ta nufa da nufin yin ƙorafi, tiris ta yi. Ganin Ahmad zaune dab da Hajja, magana yake cikin wani irin yanayi kamar mai shirin yin kuka, yayin da Hajja ke bubbuga bayansa. Ɗagowa suka suka kalle ta gaba ɗaya, cikin sauri Ahmad ya gyara fuskarsa yayin da ya bi sama da kallo. Zama tai tana faɗin, "Cabɗi. Baka ga gidan ya maka wani iri ba?
Ka fa daɗe ba ka zo ba. Ai ke ce wani irin. Hajja ko murmushi kawai ta yi sannan ta shiga duba kayan da ke gabanta. Fitowa take da su ɗaya bayan ɗaya tana faɗin masha Allah. Murmushi Fatima ta yi ganin har an ɗinka kayan cikin ɗinki mai kyau. Sosai abin ya burge ta. Kallon kayan ta yi sannan ta miƙe ta je gaban Hajja sosai ta nuna murnarta a kan kayan. Yayin da Ahmad ya ta kallon yadda take farin ciki. Ɗaya ledar Hajja ta jawo takalma ne ciki da su gyale da wasu 'yan abubuwan da ba a rasa ba. Kayan shafa su turare daga can idonta ya faɗa kan kwalin waya. Sakin kayan ta yi ta koma kanta. Buɗewa ta yi tare da yin ƙarar farin ciki daga Ahmad har Hajja dariya suke. Ganin yadda take farin ciki a yanzun ba ta kayan take ba ta wayar take. Ɗagowa ta yi ta kalli Ahmad da Hajja yadda suke murmushi, miƙewa ta yi da wayar a hannunta. Sannan ta ajiye a inda ta tashi tare da tsallake sauran ledojin da ta baza. Tsalle ta yi zuwa jikin Ahmad yayin da babu zato babu tsammani ya ji ta faɗo jikinsa. Tare da sumbatar fuskarsa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. A gurare daban-daban ganin Hajja na gurin wata irin kunya wadda bai zaton yana da ita ba ya mamaye shi. Sai dai har yanzu fuskarsa na ɗauke da murmushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.